Danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu.
Asalin sunana shine Shu'aibu Lawan, kuma character da na yi a cikin wannan fim ɗin namu shine na fito da suna Lalla. To shi dai wannan Lalla a cikin wannan fim mai suna Bana Bakwai, mutum ne wanda yake zaka gan shi gentle haka, irin kuma baya son hayaniya, sannan kuma yana aiki da ƙwaƙwalwa sosai. Shi Lalla kenan. Eto wannan fim gaskiya saƙonni ma za a ce wanda yake ɗauke da shi suna da yawa a ciki, saboda a nawa fahimtar da na kalli abin sai na ga abu ne wanda yake karewa akan matasa, wanda more especially mutanen da suke zaune wanda ba su da aikin yi.
Ka san tsiyar Lalla, ba a sanin na dawo sai dai kawai a ganna a gari.
Wani irin cin amana? Ni ba yaron ka ba, kai ba yaro na ba. Ya za a cin amana ya shigo ciki?
Suna Ramadan Boot, amma kuma a character da na fito suna na fim ɗin Iro Dan Fulani. Eh to, gaskiya wani character ce aka ba ni na yi playing role a ciki a matsayin Fulani. To kuma yanayin zuciyar Fulani dai, yadda aka san sa sauƙin kai, kuma haka aka san sa ɗan zafin zuciya kaɗan. Shi sa aka ɗan bani na lokaci kafin na fito birni a cikin labarin, aka ɗan haɗa ni da wani a ƙauye yana neman budurwata. To ni kuma gaskiya na zafin kishi ko a gaske.
Wato Jaro, baki fahimce ni ba ko? Baki san bana son wani namiji ya raɓe ki ba ko? A radun Allah, ba farin jini ba ko jan jini ne da ke. Idan wani ya raɓe ki sai na ƙarshe. Rama ko na yi, ko kin manta abin da ya min ne?
Wallahi idan wani abu ya same shi sai na kashe ka.
Wannan labarin na Bana Bakwai labari ne wanda ya samo asali a ba tun yanzu ba, saboda ba zan manta ba, a shekara ta 2009, 2009 kenan, mun yi wani fim mai suna Bana Bakwai, inda muka so mu dan dubi matasa da kuma irin halin da suke tsintar kansu a wannan zamani da ke. Bayan shekara 10 sai na ga cewa wannan abubuwan sun mafi yawa yanzu a cikin zamani. Wannan shine dalilin da ya sa na ce to wannan labarin mai yiwuwa ya riga lokacinsa, bari mu sake dawo da shi.
Action!
Sun gama tattaro cama masu fa. Ni na ku tafe su a bakin Ahmad Musa, wai sai an kai ni station.
Buzu.
Prison zan tafi. Na ce prison kuma ana zaune kallon.
Miami Beach.
Ah, mene?
Miami na gani ya rubuta bayan waya.
Ok, haka ne fa. Ba beach ba. Beach.
Let's go to the beach, beach.
Ya Lon.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa
Ban face ka ce komai ba.
To ai kin ce ya Lon.
Abbati, zan dawo kanka, kana wani ɓoye fuska. Ba a san ka ba fa. Abbati, ba a fa san ka ba.
Mati da Ladi Mati. Mati kenan.
Ai sai da naje ne.
Baba.
Ai sai mun yi zuban nan inda ka san mun ƙone a
Da nake faɗa sai da naje Mamman Audu ya ce ku.
Na kira ka ne don na ga take-taken cin amana tsakanina da
Wani irin cin amana? Ni ba yaron ka ba, kai ba yaro na ba. Ya za a cin amana ya shigo ciki?
A banter between the law and system.
In ka ɗauki police station tamkar gidanku, to ina tabbatar maka da kayi babban.
Sunana na gaske Muhammad Awal Isa, amma 'yan kallo sun fi sani na da Awal Isa West. A cikin fim ɗin Bana Bakwai kuma sunana Cange. Halayen Cange a cikin fim ɗin nan wasu zirga-zirga ne suke akan sana'a ta kayan sai da kayan laifi. Na ji daɗin aikin nan sosai saboda akwai ƙannena, akwai yayuna, akwai iyayen gidana, akwai wanda suke gaba da ni da ƙasa da ni da daidai da ni. Gaskiya na yi farin ciki sosai saboda mun yi aikin cikin kwanciyar hankali, ana wasa, ana dariya. Kawai na ji wasu abubuwa da yawa a baya wanda na ɗan manta da su a location ɗin, na tuna da su sosai saboda akwai wanda mun ɗan kwana biyu ba mu haɗu da su ba.
Wannan sunanta Ikilima, ƙawar Nafisa.
Nafisa 'yar gidan marigayi Alhaji Badaru wanda yake aiki tare da Babba.
'Yar gidan marigayi Alhaji Badaru ce.
Sunana Ali Ibrahim, amma an fi kirana da Ali Dawayya. Karatar da na yi a Bana Bakwai, na fito a role ɗin Ilu. Gaskiya rayuwar Ilu a Bana Bakwai rayuwa ce ta abin al'ajabi, rayuwa ce da duk mutumin da ya tsinci kansa irin wannan abin to ya san gaskiya akwai ƙalubale, saboda tun daga yarintarsa har girmansa babu inda ya ji daɗi a rayuwarsa. Ƙarshe ma rayuwarsa ta ɓarɓarewa ta yi, kuma ba wani abu ba ne ya janyo face san zuciya na iyaye.
Dan Allah ku yi haƙuri. Duk wayannan abubuwan da nake yi, wallahi ba a san raina ba ne. Domin ko tun ina ƙarami na rasa iyayena. Kawuna shi kaɗai ya ɗauke ni. Gani nake kamar ASP Nazir ɗin nan ya gane ni.
Kamar ya ya gane ka?
Saboda me yasa kashe ta? Kan aikin sa ne. Warke ne.
Assalamu alaikum masoya. Sunana Khadija Yobe, jaruma a masana'antar Kannywood. Ina masoyanmu na faɗin duniya? Muna gayyatar ku ranar 25 ga wata, ranar Juma'a kenan, da misalin kowane lokaci 12, ƙarfe 6, ƙarfe 5, ƙarfe 8. Muna gayyatar ku Shoprite domin kallon wannan shahararren fim ɗin namu mai suna Bana Bakwai. Bana Bakwai ya wa'azantar da mutane abubuwa da dama. Kar ku sake a baku labari, ku zo mu kalla tare. Muna alfahari da ku masoya.
Assalamu alaikum jama'a, ina muku barka da warhaka. Ina gayyatar ku kallon fim ɗinmu mai suna Bana Bakwai on the 25th of December. Sai mun haɗu a Shoprite Kano State. Na gode.
Are you a film freak? Then I got some big news for you. The long-awaited, amazing, astonishing, exciting, heroism, impressive, magnificent, stunning, thrilling, and breathtaking movie filled with suspense, capable of pasting you to the edges of your seats without getting bored. Bana Bakwai is about a hideous crimes, and it features glittering arrays of stars with spectacular performances. Bana Bakwai, a film with a difference. Bana Bakwai, not just an entertainment, but infotainment and entertainment. Bana Bakwai, coming to you at Film House, ShopRite, Ado Bayero Mall, Kano State. Bana Bakwai and Ali Nuhu movie, produced by Nazifi Asnanic and Abubakar Bashir Maishadda, and directed by Ali Nuhu, 25th December 2020. The Dead, Bana Bakwai, you can't afford to miss it. Miss it. Miss out.
Ai malam, ko yankan jarirai ne da ɗan haura makota zan yi.
Ba matsala, abun ma bai kai da nan ba. Matso. Mari zan ma guda 30 da hannun nan nawa, saboda akwai wasu laƙanai a ciki. Ina ma 30 ɗin nan, kana koma gida za ka ga kuɗin.
Ai mai sauƙi ne.
Idan ka motsa ko kai ihu, to ba za ka taɓa yin arziki ba.